Kashe ka zan yi kowa ya huta.
Ka zama sele.
Kawo su nan da Allah, dan wahala kawai.
Ka gane? Ba shi kayan kawai, saboda idan Hajiya bata gani a hannun shi ba, za ta yi tunanin wani abu. Ɗauka ka ware. Wallahi, tallahi ba dan ina tsoron kada wani abu ya faru ba, wallahi da na kashe ka.
Ɗaukaka irin naka nake nema, don Allah ka taimaka min.
Ni na ruwana.
Ka taimaka min tun da ƙauye na zo. Ni
Har abada ba za ka zama ɗauka irin.
Ni ba na gaji. Na gaji. Ba zai wuce shekara da shekaru muna tare da wannan hajiyan ba. Amma tana ƙoƙarin ɗaga wani yanzu mu ta ƙyale mu.
Ai haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa zuwa a saman ba. Kamar yadda muka fi shi wayewa, haka za mu fi shi ɗaukaka da suna.
Tabbas haka ne wannan.
Kai, brother. Assalamu alaikum, brother. Da fatan kana lafiya yaya, kwana biyu na yi missing ɗinka.
Allah ga mata. To abin da yasa na kira ki. Dama na yi losing din account number naki ne. Shi yasa na kira ki ki tura min, akwai wani sako da nake so in tura miki.
To yaya, godiya nake sosai.
Kanwata kenan, ki daina yi min wannan godiya, kin san dai bana so ko?
Kai, to yaya, godiya nake.
Yanzu dai ki turo min account number naki.
Allah ya saka da alkhairi, zan tura maka yanzu insha Allah. Thank you yaya, bye bye.
Ka zama sele, ka zama sele, ka zama sele, ka zama sele. Mahaƙurci mawadaci, yanzu ka zama sele. Ka sha fama a baya, yanzu ka zama sele. Ikon Allah sai kallo, yanzu ka zama sele. Ka zama sele. Ka zama sele. Ka zama sele. Ka zama sele.
Shin fahimta yake sa ai mugun tunani sele. Ka zama sele. Ka zama sele. Ka zama sele. Yanzu ka zama sele. Ka zama sele. Ka zama sele.
Hajiya? Tambayan ka fa nake tun ɗazu ka tsaya ka yi shiru baka ba ansa ba, me faru? Daga ina kake haka?
Na je gurin wasan TJ da Nas ne.
TJ da Nas? Zauna! Me yasa kake sauri ne? Sai da na gaya maka ka tsaya ka natsu. Baka san komai a hankali ake bi ba?
Hajiya, kawai ina masifar son su ne.
Ina so ka aje son da kake masa a gefe. Saboda nan gaba, kai ma za ka zama shakallo a idon duniya. Ka tsaya ka natsu, kai ma za ka gina rayuwarka mai kyau. Ka ji ku?
Hajiya, ina matuƙar godiya da kuma kulawa da ke bani. Allah ya ƙara arziki.
Na faɗa maka, Nas da TJ yarana ne, ko ranar da muka dawo sai da suka zo har gida suka gaishe ni.
Hajiya, ya baki kira ni ba?
Saboda ba a kansu nake so ka mai da hankali ba. Yanzu haka akwai shirye-shiryen da nake a kanka, saboda so nake nan da ba da jimawa ba kai ma ka fara motsawa.
To shikenan Hajiya, na gode. Allah ya ƙara arziki da kulawa da ake mu.
Wallahi dama ina son ki wallahi sosai har cikin raina.
In kun gama da ina mota. Lokacin da muke fafutukar stadium din kuna ina? Akwai wanda muka shawara da shi ne?
Daga yau idan ina tafiya kar ki ƙara tsayawa ki je ki ma wata magana, ki jibe ta, ki kalle ta, ki kalle ni. Kin san na fi ƙarfin nan, na gaya miki, kin ji ko? Ya shiga kunnen ki. Ba ni waya na.
Dan Allah ba ki damu, dan Allah su dan hutu da Allah.
Baka da matsala.
Gaskiya masoyan ku ne.
Aisha ku ta yi tunda shi muka zo nan.
Kai wannan ai ba waya bace.
Kai. Ba komai. Na gode fa, na gode.
Shikenan.
Na gode sosai. Kai baba.
Dariyar nan
Allah ya ɗaga.
Amin ya Allah.
Gaskiya. Baba.
Kana ji na? Kaga kuɗin nan, dan Allah kai sauri ka je ka da. Kaga babu kowa a gidan nan, ma'aikatan nan duk sun fita. Ba na son kana fita. Ba yadda zan yi, ka kula da kanka, kai sauri dan Allah ka je ka dawo, ka ji.
Insha Allah Hajiya, yanzu nan. Yanzu kamar yadda kike.
Waye wannan ke buga gate? Har ya baro main gate ya zo ƙaramin gate yana buga gate. Duba ka gani waye ne?
Waye ne? Waye ke ta faman buga ƙofa? Ah, Hajju? Na yi kika zo nan, Hajju?
Ba ƙaramin wahala da sha ba, amma ka Hajiya fiye ta ce a garin nan.
Gaskiya kina da babban kai, Hajju.
Lafiya?
Hajju? Hajiya, ita ce Hajji da nake baki labari na ƙauye.
Hajiya, ina wuni?
To, sanu da zuwa.
Yawa Hajiya.
Da fatan dai iyayenki sun san da zuwanki ko?
Sun sani mana, dun baba ne ya bani kuɗi na je aka yi min lalle.
Wuce mu tafi ko? To kai kuma kai sauri ka je ka dawo. Dan Allah kar ka daɗe fa.
Da ke sa ai mugun tunani sele. Ka zama sele. Ka zama sele.
Allah ya ja da ran darakta Jamilu Nafsi.
Zama sele.
Ina wuni, ina gaji.
Yanzu ka zama sele.
Dan Allah ka yi haƙuri darakta. Ban samu na karanta ba, amma Allah ya da mun tashi a set ɗin nan, eh zan karanta. Shikenan, na gode darakta. Allah ya taimaka. Ka to sai an jima.
Kainuwa da shan Allah in ka zama sele.
Tasu'una. Tasu'una!
Hajjuna?
Haba Tasu'una, sai na kamar baka farin ciki da zuwa na.
Ni ne bana farin ciki da zuwarki, ai ina gaba wanda ya kai ni farin ciki da zuwanki.
Ban ga alamun wani farin ciki a shimfiɗa a fuskar ka ba. A zuciyata ta fara tantama. Ko dai kawai in koma ƙauye ne.
Hajju, kai ki ƙara aikata irin wannan zunubin. Ba wanda ya kai ni farin cikin zuwanki, saboda ina tunanin duniyan da za mu faɗa na ɗaukaka. Wasu mutane suna amfani da ɗaukakansu don su tozarta al'umma, wanda ni kuma a ganina bai kamata ba.
Ai wannan ba wani abin damuwa ba ne. Shawara ɗaya kawai nake so in baka.
Hajjuna kenan, kin saba bani shawara. A wannan karon ma ina maraba da shawararki.
Ka zauna da mutane da gaskiya da amana, sai ka ga Allah ya taimake ka, ya dafa maka ka cika burinka. Hakika ya zama mun dole in baka shawara, domin in dage mu cika burinmu gaba ɗaya.
Amma Hajjuna, in tambaye ki mana, ya aka kika gane garin nan kuma kika zo hannun gidan?
Tasi'una kenan. Ai shi ɗaukakakken mutum ba shi da wahala wajen samuwa. Na yi amfani da ɗaukakan Hajiya Peanut na samu har gidan nan, har inda kake.
Lallai Hajjuna kina da kwanya.
Bahijja, kashe tibin nan.
Na kashe koko na rage bolin ɗin da nake kunna?
Na ga da Hausa ne miki magana ba da wani yare ba, ballantana ki ce min kashewa da ragewa suna da wani kamanceceniya.
Wallahi duk abin da kike yi, bari Umma ta dawo sai na faɗa mata amana da ta baki ba ki riƙe ta da kyau ba.
Ai dama na faɗa mata ni ba zan amsa amanan mara kunya irin ki ba. Kamar ƙanshin turare na nake ji a jikinki bayan kin san na faɗa miki gaison zan kai ma gift ranar birthday shi.
Ni ban fesa miki turare ba. Amma dan Allah da Annabi ki haƙuri, saboda na duba nawa ne ban gani ba, shi yasa yana ɗan fesa.
Shikenan Bahijja, in dai har da gaske kike.
Na yafe miki, amma zan baki shawara a matsayina na 'yar uwarki. Ya kamata ki canza halayenki saboda ke 'ya mace ce, kuma gidan wani zaki je ki zauna.
Na daina, zan daina rashin kunya insha Allah. Amma dan Allah in dan kunna tiban, akwai fim ɗin da nake so na kalla ne.
Shikenan 'yar uwata. Zan tashi ne in shiga ciki in karanta script ɗin nan. Saboda ni tun da na ga kina kwantar da kai, na san wallahi da abin da kike so. Zo ki kallon ki.
Na gode.
Wai ya ake ciki?
Ai ba ma abin da ya faru.
An kira ni an sanar da ni tun kafin yanzu.
Kaga wannan bakauyen? Kaga wannan bakauyen? Gaba ɗaya ya zo gidan nan, duk wasu abubuwa da Hajiya take mana gaba ɗaya komai ya yi shiru. Ya zo har zuwa yake da wata budurwar shi.
Shi ya sami gida kenan. Sannan ku.
Kai ba kauye. Zo nan.
Me kuma na yi yanzu dan Allah?
Na rantse da Ubangijin da ya Annabi Isa, babu uba sai uwa. Sai na tura shi gidan gaskiya. Allahu akbar. Daidai lokacin da na ga bawa yana ɗawainiya ya kasa idar da abin da Allah ya ɗora masa, sai ba ni tausayi.
Jiya jiya na ka ɗauki ɗan angon garin nan ko ina ɗan abin ki kawai sai dai addu'a.
Na ɗauka ɗaukaka a sama kawai ake samunta.
Ɗaukaka daga Allah ne, amma dole sai ka bi waɗannan matakan.
Akwai babban ƙalubale a gabana.
Gaskiya yarinyar ta ji jiki sosai.
Yanzu me mafita?
Sai an canza mata fuska.
Jesus. Ba na buƙatar ta tafi da numfashi.
Ka zama sele.
Amma gani nake kamar ranka ya ɓaci.
Don wancan maganar ta saki cin bakin ciki, to sai dai ki zo na a haka.
Halin dai ba za a daina ba.
Ke da kanki zaki neme ni.
Yanzu don ka taimaka wa musulmi shikenan zai zama problem?
Jefa yaran nan kana taɓa rayuwarsu nan, kada ku kuɗin nan ka je kai mata amfani da shi ba ka san ta ba.
Mu daɗi uzuri.
Wallahi ban da wata buri da ta wuce in sana a duniya.
Abu ne mai kyau.
Ni zan zama silar ɗaukaka ka.
Ina zaki da shi?
Wa ya sani ma ko ayan kai ce?
Ina ma kuɗin da ta bashi daciyar mata da kan ne.
Idan akwai sauran rai a jikina, ki tabbata to ba za mu yaban kwana. Na zama gwarzon maza ni ba soja ba, ban saka kaki ba duba jikina. Na ɗauki so, na sa shi cikin raina, ba zan bari mu samu matsala ba ni da sile.
Kuka nuna mutum kamar kaɗaɗɗe.
Ko kai ta so me ke damu ka kake abu kamar kwancen hauka?
Ban san me ke damuna ba.
Daga na ce ma ka zama sele shine kamare ni.
An mare ka.
Ai ko hanyar ɗaukaka bai biyo ba.
Ɗaukaka ta Allah ce.
Sai na kashe ki.
Kisa?
Yau sai kin bar duniya.